A wannan makon ne dai gwamnatin Najeriya ta ce ba za ta biya ko sisin kwabo ba ga 'yan bindigar da suka sace ɗaliban makarantar Kuriga domin dai sakin ɗaliban. A makon da ya gabata ne dai 'yan bindigar ɗauke da makamai suka afka makarantar Kuriga gami da yin awon gaba da ɗalibai 300. Kusan mako guda kenan bayan sace ɗaliban, 'yan bindigar suka kira waya daga cikin iyayen ɗaliban a inda suka buƙaci a ba su kimanin naira biliyan 1 domin dai a hakan ne za su saki ɗaliban. 'Yan bindigar dai sun kuma yi wa iyayen ɗaliban barazana cewa matuƙar dai aka ƙi biyan su kuɗin fansar, to fa babu abin da zai hana su hallaka ɗaliban. A nasu ɓangaren, iyayen yara sun koka kan halin matsin da suke ciki, inda suka ce ba sa iya samun abinci sau uku a rana. A ina za su samu waɗannan ɗimbin kuɗaɗe domin kuɓutar da 'ya'yayen nasu, duk kuwa da cewa a lokacin da aka sace su suna hannun mahukunta? Sai dai gwamnatin Najeriya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ta bayyana cewa ba za ta biya kuɗi ko da sisin kwabo ba. A cikin wani jawabi da ministan yaɗa labaran ƙasar Muhammad Idris ya yi wa manema labarai jim kaɗan bayan taron majalisar zartarwa a Larabar da ta gabata, a inda ya ce gwamnatin ƙasar za ta yi duk abin da ya kamata domin kuɓutar da ɗaliban. Idris ya ce idan ta kama, gwamnati za ta yi amfani da ƙarfi domin dai ceto ɗaliban. Sai dai abin tambayar shi ne, shin ya dace gwamnati ta biya kuɗin fansa? Barista Audu Bulama Bukarti mai sharhi ne kan al'amuran tsaro kuma lauya da ke zaune a ƙasar Ingila. Ya bayyana cewa ya goyi bayan matakin gwamnatin tarayya na ƙin biyan kuɗin fansa ga 'yan bindigar. Masanin ya kuma ce duk da na san cewa iyayen yara yanzu suna cikin halin damuwa, suna so a biya kuɗin domin dai 'ya'yansu su kuɓuta, amma dai idan aka biya kuɗin don sakin su, to za su sake dawowa domin sake ɗaukar wasu yaran daban, kaga kenan an yi ba a yi ba. Audu Bulama Bukarti ya ce biyan kuɗin fansa ka iya zama barazana ga gwamnati, domin 'yan bindigar za su yi amfani da kuɗin fansan ne domin ƙara wa kansu ƙarfi ta hanyar sayan sababbin makamai. Ya ce idan aka ba su kuɗi, ƙarin makamai suke saya da ƙarin kayan aiki, su kuma sake zuwa su saci wasu ɗaliban daban. Kaga kenan biyan kuɗin fansar ma ba shi da wani amfani. Masanin ya ce bincikensa ya nuna masa cewa gwamnatin Buhari da ta gabata ta biya mayaƙan Boko Haram kuɗin fansa kimanin euro miliyan 3 wajen sakin ɗaliban makarantar Chibok kimanin su 120. Amma ta'addancin da Boko Haram suka yi bayan biyan su kuɗin fansar ya fi ta'addancin da suka yi kafin a biya su kuɗin fansar, a cewar Audu Bulama Bukarti. Ya ce a lokacin mayaƙan ƙungiyar sun samu ƙarin ƙarfi a yadda suka sayo kayan aiki mai yawan gaske. Ya ce a lokacin mun samu labarin cewa Boko Haram ta aika a sayo mata motoci ƙirar Hilux kimanin guda 50, suka kuma samu ƙarin makamai da sauransu, a cewar lauyan. A don haka ne ma masanin ya ce biyan kuɗin fansa ga 'yan bindiga babu mafita a ciki. Ya kuma yi misali da abin da ke faruwa yanzu haka a ƙasar Haiti, inda 'yan bindiga suka ce idan firaministan ƙasar bai sauka ba, ƙasar ba za ta zauna lafiya ba, kuma saboda ƙarfin da suka yi dole ne firaministan ya sauka. Sannan kuma ka duba abin da ya faru a kwanakin baya a ƙasar Ecuador, inda 'yan bindiga suka yi wa ɗan takarar shugaban ƙasa gargaɗi kan magana da yake yi a kansu, suna masu cewa idan dai bai daina ba zai ɗanɗana kuɗarsa idan dai har ya sake magana a kansu. Suka je har gidansa suka harbe shi har lahira. Ga kuma ƙasar Mexico, inda 'yan bindiga ke zuwa har kurkuku su fasa domin fitar da shugabannin gungun su masu safarar ƙwaya idan aka kama su, a cewar lauyan. Ya ce matukan Najeriya ta ci gaba da biyan 'yan bindiga kuɗin fansa, to akwai fargabar cewa za a je irin matakin da waɗancan ƙasashe suka je, waɗanda kuma ba a fatan haka. Sai dai zuwa yanzu wace hanya ya kamata gwamnati ta bi? Audu Bulama Bukarti barista ya ce idan gwamnati ta ce ba za ta biya kuɗin fansa ba, to ko wajibi ne a gare ta ta samo hanyar da za ta bi domin kuɓutar da ɗaliban, domin kuwa dai 'ya'yanta ne kuma al'ummarta ne. Tunda gwamnati ta ce ba za ta biya 'yan bindiga kuɗin fansa ba, to kuwa ba naɗe hannu za ta yi ba a jira 'yan bindiga su dawo da yaran da kansu. Dole ne a samu hanyoyin da za a bi domin dai ganin cewa an dawo da su hannun iyayensu. Masanin tsaron ya ce a ganinsa mafita kawai ita ce gwamnati ta tura gungun dakarun tsaron ƙasa da na sama zuwa cikin dazukan da ake tunani an tafi da ɗaliban domin dai a cetar da su. Abin da ya faru shine bayan sace ɗaliban, gwamnatin tarayya ta tura sojojin sama, amma matsalar ita ce 'yan bindigar nan sun koyi yadda za su ɓoye wa jirgin sama, a don haka ne mata jirgin sama kaɗai ba za a iya ceto ɗaliban nan ba, a cewar sa. Barista Bukarti ya ce hanya ɗaya da za a iya ceto ɗaliban ita ce tura sojojin Ƙasa da motocinsu da kayan aikinsu, sannan a tura jiragen sama waɗanda su kuma za su riƙa aika wa sojojin na ƙasa bayanai kan abubuwan da suke gani a dajin domin dai sauƙin gudanar da aikin ceton. Maganar yara ake yi kimanin 300, a don haka ba allura ba ce ballantana a ce za ta shige cikin ƙasa ba tare da an gano inda aka ɓoye ta ba. Mutum 300 sun fi ƙarfin a ɓoye su inda ba za a gansu ba. Ya ci gaba da cewa su kansu 'yan bindigar da suka sace ɗaliban a halin yanzu a gaje suke, wato dai barci ya dame su saboda aikin tsaron yaran ma ya ishe su, abincin da za su ci ma yana neman gagarar su. Yaran kuma suna cikin mawuyacin hali saboda yanayin da suke ciki a dajin. Masanin ya kuma ce hanya ɗaya ce da za a bi domin kuɓutar da yaran ita ce amfani da ƙarfin soja. Abin da ya sa a cewar Bukarti nake jaddada maganganun soja shine a baya sojojin sama ake turawa, kuma dazukan nan ba wata ƙasa ba ce, ƙasan mu ce, ba su kai sojojin Najeriya komai ba, ƙyale su ake yi, shi yasa suke cin karensu babu babbaka. Sai dai abin tambayar shine ko amfani da ƙarfin soja zai iya illa ga ɗaliban. Ya ce a duk lokacin da aka yi magana amfani da ƙarfin soja don kuɓutar da mutanen da 'yan bindiga suka sace, abin da ke fara zuwa zukatan mutane shine watakila hakan zai iya yin barazana ga lafiya ko ma rasa ran mutanen a hannun 'yan bindigar. Sai dai Barista Bukarti ya ce 'yan bindigar da suka sace ɗaliban ba su da kayan aikin da za su iya yin yaƙi da sojojin Najeriya. Baya ga rashin kayan aiki, 'yan bindigar a yanzu a gaje suke, ga yunwa, ga galabaita, kuma ba su da kayan aikin za su iya yin gaba da gaba da sojojin Najeriya. Shin me zai sami yaran idan aka bar su a hannun 'yan bindigar? Barista Bukarti ya ce a baya dai mun ga yadda 'yan mata da 'yan bindigar suka sace, inda suka yi musu auren dole kuma auren haramun, suka dinga yi musu fyaɗe har suka yi musu ciki, suka kuma haifi 'ya'yaye da 'yan bindigar. Ya ce a ganin iyaye da yawa da a bar 'ya'yansu cikin wannan hali sun kwammace a yi yaƙi domin dai a ceto yaran. Waɗanda Allah ya ceta su dawo hannun iyayensu, waɗanda suka mutu kuma mu yi musu fatan Ubangiji ya gafarta musu, kuma ga waɗanda suka mutu hankali zai kwanta cewar ba wani ɗan iska ba ne ya yi musu fyaɗe daga ƙarshe ma ya wulaƙanta su. Abin da nake tabbatar maka shine idan dai aka tura sojojin ƙasa isassu kuma aka ba su kayan aiki, muna da yaƙinin cewa sojojin Najeriya za su kuɓutar da su. Abin da nake tabbatar maka shine idan dai sojojin Najeriya ne da muka sani, yadda suka tafi za su dawo tare da 'ya'yayen nan namu. Batun 'yan bindiga kuwa tarihi zai zama. Sai dai har ya zuwa yanzu ƙididdiga na nuni da cewa akwai ƙarin ɗaliban da ke hannun 'yan bindiga a Najeriya. A shekarar 2014 ne da ya mayaƙan Boko Haram suka sace ɗaliban makarantar sakandaren 'yan mata da ke garin na Chibok a jihar Borno. Sai bayan shekaru da sace ɗaliban, mayaƙan sun sako wasu daga cikin ɗaliban a wani yunkuri na shiga tsakani da ƙungiyoyi masu zaman kansu suka yi. To sai dai har yanzu akwai gwamman ɗaliban makarantar ta Chibok da ke hannun mayaƙan na Boko Haram da har yanzu ba su dawo gida ga iyayensu ba, duk da cewa a lokuta daban-daban akan samu ɗalibai ɗaya biyu da ke kubutowa daga hannun mayaƙan, a wasu lokutan ma da 'ya'ya da suka haifa tsakaninsu da 'yan bindigar. Haka ma Barista Bukarti ya ce har yanzu akwai sauran ɗaliban jami'ar Yobe da mayaƙan Boko Haram suka sace a shekarar 2018, ko da yake mayaƙan sun saki sauran ɗaliban, amma dai har yanzu suna ci gaba da riƙe wata ɗaliba mai suna Leah Sharibu saboda ta ƙi fita daga addininta na Kirista. Haka ma har yanzu akwai sauran ɗaliban jami'ar Dutsen Ma a jihar Katsina da 'yan bindiga suka sace a watan Oktoban shekarar da ta gabata da har yanzu sun kasa sako su su dawo hannun iyayensu. Shin sai dai abin tambayar shine ya dace a yi amfani da masu shiga tsakani? A baya dai wasu lokuta akan yi amfani da masu shiga tsakani domin ceto waɗanda aka yi garkuwa da su a ƙasar. Shin ko zuwa yanzu hakan zai yi aiki? Barista Bukarti ya ce duk inda aka yi amfani da mai shiga tsakani to wani abu aka biya domin dai sako wanda aka yi garkuwa da shi, ko dai a biya kuɗi ko a yi wata yarjejeniya sakin wasu fursunonin 'yan bindigar da gwamnati ta kama. Ya kuma ce duk abin da aka yi daga cikin biyun nan ƙara jefa ƙasa ne cikin wani sabon bala'i. Ya ce misali euro miliyan 3 da aka biya wajen ceto 'yan matan Chibok, ai wannan ma ƙungiyoyi masu zaman kansu ne ciki har da Red Cross suka shiga tsakani. Hakan ma a ceto ma'aikatan NNPC da malaman jami'ar Maiduguri su ma irin wannan yarjejeniya aka yi, daga ciki har da sako wasu mayaƙan da ke kurkuku. Ya kuma ce daga baya dai an ga yadda mayaƙan da aka sako ɗin suka koma suka kuma ci gaba da ayyukansu na ta'addanci. Barista Bukarti ya ce in dai batun masu shiga tsakani za a yi, to fa dole ne a biya kuɗin fansa ko a saki mayaƙan da ke tsare a hannun gwamnati.
Kuma wannan ba zai zama mafita ba kan wannan matsala, domin kuwa za su sake ƙarfi ne su kuma zo su sake aikata munanan ayyukan da suka fi na bayan muni. Barista Bukarti ya ce kamata ya dai gwamnati ta ɗauki matakan gaggawa wajen ceto yaran tun suna tare guri guda, kafin daga baya a rasa takamaimai inda ɗaliban suke.